A ɓangaren rahotanninmu za ku ji cewa hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta yi watsi da jita-jita da aka ta yadawa cewa sojoji sun yi yunkurin juyin mulki a ƙasar.
Abin da muke cewa shine wannan rahoton da wannan jaridar ta yanar gizo ta fitar ba gaskiya ba ne.
Mun jin wannan da ma sauran rahotanni. Muna kuma tafa da shirin 'yan ƙasa da hukuma da labarin wasanni, amma fa duk sai an gyara zama an saurari kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Wani sojan saman Amurka ya rasa ransa bayan da ya cinna wa kansa wuta a ƙofar ofishin jakadancin Isra'ila da ke nan Washington DC, inda ya ambaci cewa ba zai iya ci gaba da sa hannu a kisan kiyashin da ake yi ba. Aaron Bushnell mai shekaru 25, wanda ɗan asalin birnin San Antonio ne na jihar Texas, ya rasu ne da saboda raunukan da ya samu a jikinsa sanadiyar wutar da ya cinna wa kansa, kamar yadda 'yan sandan birnin na Washington DC suka bayyana a yau Litinin. Sojan ya tunkari ƙofar shiga ofishin jakadancin na Isra'ila ne da misalin ƙarfe 1 na ranar Lahadi, inda aka gan shi yana watsa bidiyon kisan kan nasa kai tsaye ta kafar Twitch, kamar da wani wanda ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ce. Hukumomin tsaron sun ce mutumin ya ajiye wayar hannunsa ne a ƙasa, ya kwara mai a jikinsa, ya kuma cinna wa kansa wuta. Tuni dai aka sauke bidiyon daga kafar, amma hukumomin sun ce suna da kwafi. A yau Litinin ofishin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarun Isra'ila sun miƙa wa majalisar kula da yaƙin ƙasar tsare-tsaren yadda za a kwashe Falastinawan da ke zaune a yankin Zirin Gaza da kuma tsarin yadda Isra'ilan ke shirin kai samame ta ƙasa. Sanarwa ta biyo bayan wani alwashi da Netanyahu ya sha na ɗaukan matakin tura dakarun ƙasa cikin garin Rafa da ke kudancin Gaza, inda sama da rabin al'ummar Gaza ke samun mafaka daga yaƙin da ake yi. Sai dai wannan sanarwa wacce aka fitar a yau Litinin bata bayyana karara inda za a mayar da Falastinawan ba idan har aka kwashe su. Hakan na faruwa ne yayin da Amurka take jan hankalin Isra'ila kan ta tabbata ta samar da wani shiri da zai kare fararen hula daga hare-harenta. Yayin da ƙungiyoyin kwadago a Najeriya ke shirye-shiryen fara zanga-zangar lumana a ranakun 27 da 28 na wannan wata da nuna damuwarsu kan tsadar rayuwa da ta dabaibaye al'amura a ƙasar, rahotanni sun ce shugabannin yankin kabilar Ibo na Ohanaeze sun tsame kansu daga zanga-zangar ta lumana, kamar yadda za ku ji a wani rahoto da wakilin a yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana daga Fatakwal.
A baya-bayan nan dai ƙungiyar nan ta kabilar Ibo, wato Ohanaeze Ndigbo, ta sanar da cewa 'ya'yanta na ciki da wajen Najeriya ba su ba shiga wannan zanga-zangar da za a yi wa gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Gomin ƙungiyar ta sanar cewa ba wani tasiri a cikin wannan zanga-zangar, kuma 'yan kungiyarta ne ke shan wahala yayin da ake gudanar da zanga-zanga a Najeriya, suna hasarar rayuka da kuma ɗimbin dukiyoyi. Ita ma ƙungiyar nan ta IPOB da ke rajin ɓallewa daga Najeriya don kafa ƙasar Biafra, wato IPOB, ta umarci 'yan kabilar ta Ibo da kada su shiga wannan zanga-zangar. IPOB dai ta ce wannan zanga-zangar ba ta da wani tasiri. Musa Cinazo Nwachukwu wani kusa ne a cikin ƙungiyar ta IPOB.
We have nothing to do.
Yana cewa ne ba ruwanmu da yajin aikin Najeriya, haka kuma ba ruwanmu da duk wata zanga-zanga, domin ƙungiyar IPOB ba Najeriya ba ce, sannan kuma ba za mu shiga duk wata zanga-zanga ba saboda ba wata riba a ciki da za mu samu. Mu dai ba ma ƙarƙashin Najeriya, kuma mu 'yan ƙasar Biafra ne, san ba ma shiga cikin lamarin ƙungiyar kwadago, domin da ƙarshe idan an yi zanga-zangar ba ta wani tasiri a Najeriya.
They cannot achieve anything.
Shi ma wani ɗan ƙabilar Ibo, Mr. Austin Emmanuel, ya ce.
I want to organize the people to go to strike. People are suffering.
Yana cewa ne ina goyon bayan ƙungiyar kwadago su shiga yajin aiki saboda talakawa a ciki da wajen Najeriya na cikin wahala. Ko ka je neman aiki ma baka samu, kuma baka samun aikin ƙarfi ko ma wani irin aiki, ba kuɗi ba abinci, mutane na shan wahala. Dole ne mu je yajin aiki saboda mutane na cikin wahala.
People get more easy food to get. Let them be strike.
Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sun ce bai kamata gwamnatin Najeriya ba ta yi wasa da wannan lamarin. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a ƙasar.
Kasan su ƙungiyar kwadago sun jima suna shiga alkawari da gwamnati, musamman wannan gwamnati tun sanda ta shigo. Alkawaruruwa ake musu sai su janye yajin aiki, har ta kai ga ana ganin ba su da mutunci a kan 'yan Najeriya da Kuma sauran ma'aikata. Domin duk sanda suka ce za su shiga irin wannan yajin aiki, sai kuma daga ƙarshe ana sauran awanni a fara, sai su fitar da sanarwar cewa sun janye. Ta ɓangare na biyu kuma, su dama waɗancan IPOB da 'yan Ohanaeze dama su mutane ne wanda ba su yarda da wanzuwar wannan gwamnati ba, haka kuma gwamnatin da ta wuce. Don haka su suna neman ta kowane hanya a ce an samu ɓacal ne, an kuma samu ƙasar ta watse don su samu biyan buƙata.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To, majalisar dokokin Hungary ta amince da muradin Sweden na shiga kawancen ƙungiyar tsaro ta NATO. Lamarin da ya kawo ƙarshen watanni 18 da aka kwashe ana kwan gaba kwan baya, yayin da ƙungiyar ta NATO ke ƙara ɗaukan matakai tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Gwamnatin Hungary ta miƙa tsare-tsarenta na amincewa da shigar ƙasar ta Sweden ƙungiyar ta NATO tun a shekarar 2022. Amma lamarin ya yi ta fuskantar matsala a majalisar dokokin ƙasar ta Hungary saboda adawa da 'yan majalisar jam'iyya da ke mulki suke nunawa. Bisa tsarinta, akwai buƙatar dukkan mambobin ƙasashen ƙungiyar ta NATO su amince kafin a karɓi wata bakuwar ƙasa a matsayin mamba. Kuma Hungary ita ce ƙasa ta ƙarshe da bata bi wuya ba. Amma a ƙuri'ar da aka kaɗa a yau Litinin, ƙasar ta Hungary ta cire shinge na ƙarshe da Sweden ke buƙata don shiga ƙawancen na NATO.
Mahmud Lalo aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahoton mu na farko, inda wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Hassan Maina Kaina, ya labarta mana cewa hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta yi watsi da jita-jita da aka riƙa yadawa cewa sojoji sun yi yunkurin juyin mulki a ƙasar, batun da ta ce kanzan kurege ne kawai.
Tun dai a daren jiya ne aka yi taya maɗiɗin cewar sojoji sun yi yunkurin juyin mulki a Najeriya. Har ma wata jarida ta kwarmato cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun yi wata ganawar sirri da kwamandan rundunar da ke tsaron fadar shugaban ƙasar. Sannan an sa dakarun rundunar ƙara zama cikin shirin kota, sannan suna ta sintiri a da'irar gidan shugaban ƙasa. To sai dai kuma sojojin Najeriya sun fitar da wata sanarwa da ke karata wannan batu. Na nemi karin bayani daga mai magana da yawun hedkwatar rundunar tsaron Najeriya, Brigadier General Tukur Ismaila Gusau.
Abin da muke cewa shine wannan rahoton da wannan jaridar ta yanar gizo ta fitar ba gaskiya ba ne, kuma muna ganin sun yi shi ne domin cimma wani guri na ƙashin kansu. Kamar da aka sani, ita wannan runduna wadda take da alhakin kula da fadar shugaban ƙasa da kuma Abuja da kewayenta ba wai sabuwar runduna ba ce a Abuja nan. Runduna ce wanda an kirkiro ta tun lokacin sa Abubakar Tafawa Balewa, tun lokacin hedikwatar Najeriya tana Lagos, har aka dawo Abuja suna ayyukansu.
Na kuma sake tambayar General Gusau komai zai ce kan cewar an ga sojoji cikin shirin kota kwana suna ta sintiri a zagayen gidan shugaban kasa.
Ba gaskiya ba ne. Wannan jarida ba mu san inda ta samu wannan labari ba, kuma za mu ɗauki matakai na ganin cewa ba su sake fitar da irin wannan rahoto ba. Za mu kai su kotu, kuma mun yi kira ga sauran jami'ai na tsaro da su binciki wannan jarida, su nemo inda suka samu wannan bayani nasu, saboda 'yan Najeriya su zama cikin tsanaki, su san cewa babu wani abu mai kama da haka. Kuma rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da kare martabar tsarin mulki na demokaradiyya wanda a halin yanzu ake yi a Najeriya. Mai girma shugabanmu Janar Christopher Gwabin Musa a kowane lokaci ya sha nanatawa cewa mulkin demokaradiyya shine mulki wanda ya fi kowane fa'ida ga 'yan Najeriya, kuma za mu tabbatar cewa mun kare wannan tsarin mulki.
To ko mai masana siyasa ke cewa kan haka? Profesa Dr. Abubakar Kari masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Abuja.
To, a karatawan tana kan gaba ƙwarai da gaske. Kamata yi sojoji su gaba da biyayya ga shugabannin farar hula, su ci gaba da kare demokradiyya duk da abubuwan da suke faruwa. Mulkin soja fa ba zaɓi ba ne. Duniya ta canza, an rufe wannan shafi na mulkin soja.
Profesa Dr. Abubakar Umar Kari. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
An gaida Hassan Maina Kaina. Masu aro, kada dai a shafa'a, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Al'umma in ta kawo ma jami'an tsaro goyon baya ba, duk irin hikimar su, duk irin da ya kamata suka yi karatu na su kawo tsaro, to za a samu karanci cikin wannan aiki.
Mahimmancin wani abu wanda ka iya sa zaman lahiya shi dore, mutane ku kula da ilimi, ku bar sakin yaran ku sagaga. Yau duk wanda ya taimaki ɗa ne kamar ya taimaki ƙasa na bisa ga harkar ilimi.
Idan an ka riƙe adalci, to insha Allah za a samu zaman lafiya.
Haɗa kan masu ruwa da tsaki domin wanzar da haƙƙin zaman lafiya a wasu sassan kan iyakokin jamhuriyar Nijar da ƙasashe makwabta shine batunmu na yau, a dakace mu.
Afirka akwai wasu 'yan yunwa da suke karɓo kurɗi da yawa, rikici duka suke jawowa, kuma tashi hana su da gaggawa.
Madalla. Masu ware, sha'anin tsaro da zaman lafiya na ci gaba da zama ƙalubale a yankin Sahel, musamman ma wasu sassa na ƙasashen Mali da Chadi da Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, al'amarin da ke barazana ga haƙƙi da 'yancin walwalar mazauna yankin. Yanzu haka dai hukumomin mulkin soja a jamhuriyar ta Nijar na cewa sun dukufa wajen gangamin ƙara ilmantar da masu ruwa da tsaki kan mahimmancin mutunta 'yancin tsaro da zaman lafiya, musamman a tsakanin garuruwa da al'ummomin da ke kan iyakar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ƙasashe makwabta. Sai dai wasu daga cikin masu ruwa da tsakin da suka halarci guda daga cikin tarika da gangamin faɗakarwa da mahukuntan mulkin sojan suka yi a baya-bayan nan a yankin jihar Tawa sun ce shugabanci bisa adalci shine ginshiƙin wanzar da zaman lafiya da tsaro a tsakanin al'umma. Abokin aiki Haruna Mamman Bako na Birnin Konni ya haɗa mana rahoto akan wannan yunkuri na mahukuntan jamhuriyar ta Nijar da kuma tasirinsa ga 'yancin walwalar al'ummar ƙasar da ma ƙasashe makwabta.
Taron ya wakana a ƙarƙashin shugabancin Kaftan Bubakar Alishina, shugaban gundumar Birnin Konni, tare da halartar magatakardan ofishinsa da magajin nan gari na Alela Birnin Konni, Tsarnawa da Bazaga, da sarakunan gargajiya da manyan ma'aikata na bariki na wannan gundumar da sauran jama'a. Ga jawabin da Kaftan Bubakar Alishina ya yi a wurin wannan taron.
Kwanciyar hankali, zaman lahiya shina cikin abu na farin, shine ma na farin wanda ya sa a yau soji ina cewa da wannan Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie wanda General Abdurrahman Tchiani yake shugabanci a nan mu ta Niger, shi ya kai mu ga wannan matsayi bisa kan wannan ta zamantakeya ta zaman lahiya, wadda ita ce ta farko da ta zuga shi ta ɗaukan mai hankali sosai har ya tashi tun da sanyin sahiya ya ɗauki wannan matakin domin neman kare al'umma wadda ta shiga cikin halin yaya zan yi. Kuma kowa ya san da haka, in baka gani ba kana jin labari ko kana gani a tele halin da ƙasar mu take ciki game da zamantakeya wadda mun ka samu kanmu kanin ranar 26 ga watan Juli. Don haka, domin ya tabbatar muku da wannan kwanciya hankali, yana tsaye tsayin daka neman shi ga al'ummar ƙasar mu ta Niger. Shi an maharin kwanan baya kun gani a yanar gizo, kun gani, kun ji labari, duk abun da ya kamata a nemo a zo an je an nemo shi kuma yana nan tai. Don haka ku tabbatar da wannan kwanciya hankali, zaman lahiya. Muna fatan Allah ya taro waɗanda sun ka ɓace ya maido su a zamna lahiya.
Sai dai wannan taron ya zo ne a daidai lokacin da waɗansu 'yan bindiga da ba a gane ko su wane ne ba suka kashe wani bawan Allah a washe garin gudanar da wannan taro a ƙauyen Ɓaudi, inda suka iske shi a gidansa suka yi masa kashin gilla, kamar yadda.
Da magajin garin Bazaga Manu Ibrahim ya yi mini ƙarin bayani.
'Yan ta'adda suka zo suka iske wani bawan Allah a gidan shi, musamman suka same shi, kuma ba ko wani tsakan dare na ba suka wannan aika-aika kuma suka tsere. Lalle jami'an tsaro da aka faɗa musu sun kai ɗauke, amma daɗa abin da Allah riga ya kawo ko kahin abin gashin nan sun dai aikata abin da suka aikata, kuma Allah bai sa aka same su ba.
Shi wanda suka kashe yalla dan kasuwa ne ko mine ne matsayin shi a garin na Baune inda sun kai wannan aika-aika?
Eh, dan kasuwa na, mai kasuwancin shanu shi kai. Eh, kasuwancin shanu shine sana'ar shi.
To kamar yalla ko sun tafi da wasu dabbobi ko kuma sun tafi da wasu mutane?
Daga lokacin da suka zo suka yi wannan aika-aika aiki, lalle sun kori dabbobi na gidan, ƙanan da mayya suka kora. Da ikon Allah dai dabbobin ba su tai da su ba, watakila ko wani salo na can nasu daga baya dai bisa shan ƙarshen ta duka sun komo gida.
A nasa ɓangaren, shugaban rundunar 'yan sanda na gundumar Birnin Konni da kwamishina Rabi'u Sule jan hankali ya yi game da muhimmancin samun kyakkyawan dangantaka tsakanin jami'an tsaro da fararen hula don inganta sha'anin zaman lafiya.
Al'umma in bata kawo ma jami'an tsaro goyon baya ba, duk irin hikimar su, duk irin da ya kamata suka yi karatu na su kawo tsaro, to za a samu karanci cikin wannan aiki. To mu har kenan dole sai al'umma ta kama da kanta lokacin da za a samu tsaro mai inganci. Kowa ya zanna lahiya, zaman lahiya kuma shine za a sa a samu kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali ita ce za ta sa a yi aiki na ƙasa da ci gaban ƙasa da wani noma da kiwo da aka yi zance yanzu. Kenan ko ba su samuwa dole dole sai da goyon bayan ku, ba ta yiwuwa sai da goyon bayan ku. To kenan yanzu goyon bayan nan ya ne kamata a kawo shi? Shine sai da hulɗa, hulɗa ta ƙwarai. Ita kuma hulɗa mai ke kawo ta? Na farko dai ya kamata a samu cuɗanya tsakanin jami'an tsaron da ake gani da kaya, wasu suna jin tsoron su, da horar hula. Ita kuma cuɗanya ba ta samuwa sai an zo kusancin juna, ko mu ɗauki ƙafa mu zo wajen ku, ko ku ɗauki ƙafa ku je wajen mu. Ko harin kenan yau ma ku ga mun tsaho don mu waye mutane kai, ku gane mu, mu gane ku, muna wuri guda ana tattaunawa, kenan yana sa tsoro ya hita.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta, da kafar su su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta.
A nasa ɓangaren, wakilin mai martaba Alhaji Muhammad Salifu Sardauna, sarkin Birnin Konni, a wurin wannan taron, cewa da ya hayya biya muradi, ya gayawa mahalarta taron da suka hada da hakimai, malamai, manoma da makiyaya, ƙungiyoyin mata da na matasa na wannan karkara tare da 'yan kasuwa da cewa fa neman ilimi na ɗaya daga cikin ababen da ke wanzar da zaman lafiya.
Abinda muka fata ga mutane, zaman lahiya na kamu. Yau duk abin da zaman lahiya bai kawo, tashi hankali bai kawo shi. Kuma mahimmancin wani abu wanda ka iya sa zaman lahiya shi dore, mutane ku kula da ilimi, ku bar sakin yaran ku sagaga. Yau duk wanda ya taimaki ɗa ne kamar ya taimaki ƙasa na ga harkar ilimi. Lalle yaro bai son karatu, karatun ga na boko da na arabiya, duk wanda yi su wani bai isa hijabi shi kai shiga hanya ta lalata. To da Allah ya sa ana da ilimi, to alhamdulillah an huta, duk wani tashi hankali kada ya shiga yi. Taimaka ma yara da mata da maza duk a sa su lakwal.
A cewar Mamman Bello, wakilin sarkin Fulanin Birnin Konni a wurin wannan taron na wanzar zaman lafiya a karkarar Bazaga, yana da kyau a tabbatar da adalci idan ana son samun zaman lafiya, kamin daga bisani ya nemi kauce danganta ta'addanci zuwa wata kabila.
Idan zaman lahiya ake so cikin ƙasa ko cikin al'umma, abu na farko mai muhimmanci shine adalci, justice veritable. Idan an karke adalci, to insha Allah za a samu zaman lahiya. Kenan wanga magana na ɓangaren hukumomi ne, su hukumomi su yi abun da adalci tsakanin al'ummominsu. Sannan kada mu yi kuskuren danganta mutanen waɗanda ke kawo tashi hankali cikin al'umma da wata kabila. Bandi ba su wakilcin kowace kabila, don haka kada al'umma mutane su dinga danganta manga banditism kin da kabila.
Wannan taron dai na samun ƙoƙarin HACP, Haute Autorité pour la Consolidation de la Paix, da kuma Projet PASO.
Wannan yunkuri na mahukuntan soja a jamhuriyar Nijar na wakana ne a daidai lokacin da ƙungiyar ECOWAS mai kula da sha'anin tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma da janye takunkumin tattalin arziki da ta kakaba wa jamhuriyar ta Nijar tun a watan Yulin bara, biyo bayan kifar da shugaba Mohamed Bazoum da sojoji suka yi.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda wannan mataki na ECOWAS da kuma wancan yunkuri na mahukuntan soja zai yi tasiri ga sha'anin 'yanci da walwalar al'ummar jamhuriyar Nijar da ma ƙasashe makwabta ta fuskar tsaro. Masu saurare, ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, Mahmud.